Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ƙara ƙaimi a cikin waɗannan 10 na ƙarshe waɗanda suka fara daga yau. Ina ganin haka ne, malam, ko? Yau muna 20 ga azumi, amma a lissahin daruruka muna dare na 21. Ma'ana daruka waɗanda ake son a samu ƙarin ɗoriyar ibada daga yau suka fara. Ya kamata ibadanmu ta canza daga kwana 20 da suka wuce a cikin waɗannan kwana 10 da suka yi saura. A samu ƙarin ƙaimi a harkar ibada. Kamar yadda muka ce, Aisha ta ambata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan waɗannan 10 na ƙarshe suka zo, wato suka shigo, to manzo Allah yana raye darensa duka. Malamai sun tattauna dangane da raye dare. Wasu suka ce gaba ɗaya manzon Allah baya kwana, raye daren ya kai gaba ɗaya. Saɓanin kwana 20 da suka gabata, ana samu a ɗan yi wato kwana a sashen dare. To amma waɗannan 10 ba magana kwana a idanunsa. In kaga manzon Allah ya yi kwana, to gari ya waye. Wai suka ce a ana ɗan samu a kwanta a ɗan huta, amma kwanan kada ya tsawo, za a tashi a yi ta ibada. Wani hadisin ma sai da ya zo da lafazin wajadda, mana zai ƙara ƙaimi a cikin dukkan dangin ibada da ya kai. To wannan ba ana ba mu tarihin manzon Allah ba ne domin mu jiya, kamar yadda ake ba mu tarihin wa'insu mazaje, mu jiya mu ji daɗi mu ƙarasa. A'a, duk labarin da aka baka dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wani aiki da yayi, to yayi ne domin kai koyi da shi, saka kai koyi da shi, don manzon Allah rahama ne ga al'ummarsa, rahama ne ga duniya baki ɗaya. To wannan rahamat ba za ka iya samun ta ba sai in kana koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Goman nan na ƙarshe, a cikinsu ake fatan samun daren Lailatul Qadari. Daren Lailatul Qadari, sura ɗungurungum ta sauka dangane da shi, tana muna bayanin falalarsa. Allah da kansa yake cewa shi Alƙur'ani mai girma an fara saukar da shi ne a cikin daren Lailatul Qadari, daga can sama zuwa Baitul Izza ko. Kuma shine dare mai albarka. Allah yana cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, mun saukar da Alqur'ani a cikin dare mai albarka. Sai Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alf shahr. Wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alf shahr. Mun saukar da Alqur'ani a cikin daren Lailatul Qadri. To sai Allah ya tambaya ta kamma bawa da girmamawa, kai wa ya sanar da kai daren Lailatul Qadri? Ka saurara ka ji. Sai Allah ya ce Lailatul Qadari, shi fa wannan dare guda tallin tal, khairun min alfi shahrin. Ka samu ka yi ibada a cikin shi yayi ka yi ibada cikin wata 1000, shekara 83 da 'yan watanni. Ma'ana wadda ta samu ta yi ibada cikin wannan dare na Lailatul Qadari, to kahin a cin mata sai an yi shekara 83 da 'yan watanni ana ibada sannan a cin mata, a cikin darukan da babu daren Lailatul Qadari a ciki. Ashe misali da zaki dace da daren Lailatul Qadari, ki yi ibada sai ki zaman ki, to kayan a cin miki, waɗanda a tare da ke kayan su cin miki da yawan lada ibada, sai su yi wata 1000 suna ibada. Wata 1000, shekara 80 da wani abu. Wa yake da lamuni daga cikin mu cewa zai shekara 80 da wani abu? Shi wannan kyauta Allah ce, bonus ne Ubangiji ya bamu. To kada mu shantale, mu tashi tsaye ganin cewa mun raye wannan dare. Malamai sun ce tabbas yana cikin Ramadan. Wasu suka ce ko Ramadana cikin 10 na ƙarshe, wai suka ce ko 10 na ƙarshe a cikin mara 21, 23, 25, 27, 29. To kan ma ka dogara kan wannan rabo da malamai suka yi, a tashi tsaye ganin cewa ke raye daren baki ɗaya, darukan baki ɗaya, kuma ana raya su ne da ibada. Sallah, a ƙara ƙaimi wajen yin sallah. Inda ana yin ta a farkon dare, to ba laifi a ɗan shigar da ita cikin dare, kamar sallar da muke kira tahajjud, wanda a shekarun baya muna yi kafin mu samu kanmu cikin matsalar tsaro. To in ma an yi tarawihin a farkon dare, to ai akwai sauran ibadu, ga karatun Alkur'ani mai girma. Daga cikin magabata an ce akwai wanda in goman na ƙarshe sun ka kama, kullun sai ya sauke Alkur'ani kullun.
Kullum sai ya sauke Alƙur'ani mai girma. Ga salatin Annabi, ga tasbihi, ga istighfari, dangin ibadodi daban-daban ai ta yi. Kuma wannan dare ba wani tsawo yake da shi ba, kaman kowane dare ne. Allah ya ce salamun hiya hatta matla'il fajr. Da zarar rana ta faɗi, daren ya fara. Buɗe bakinki da zaki yi, zaki buɗe baki ne cikin waɗannan daruka masu albarka. Ƙila kina yi ne cikin daren Lailatul Qadari. Ladar da za a baki ta sha bamban da sauran buɗe bakin da ki a cikin sauran watanni. Afkar sallar mu ta magariba tana ciki, afkar da za mu yi bayan sallar magariba tana ciki, haka sallar mu ta tarawih da ta isha'i. Haka in mun ƙare sallar isha'i ba zauna za a yi ba, a'a, ibada za a ci gaba da yi. Sai in mutum ya gaji ko ya ji bacci, sai a ɗan kwanta, baccin ya kau, a tashi da gaske. Kuma a cikin waɗannan daruka ake yi itikafi. Ibada ce ta lizimtar masallaci, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi tun da ya fara bai bari ba, har mata ne ma suna yi. Wanda mu nan ba mu da shirin masallacin nan da mata suke yi itikafi, amma dai mu yi da gaske. Haka ƴan uwa, mu yi iya ƙoƙarinmu mu raya waɗannan daruka da ibada, kuma a yi ta iya ƙoƙari wajen addu'a. Mu roƙan ma kanmu Allah Maɗaukakin Sarki, mu roƙa ma iyaye, mu roƙa ma ƴan uwa da dangi, mu roƙa ma malamanmu da sauran waɗanda suke raye, ƴan uwa musulmi, mu roƙa ma waɗanda Allah ya ma rasuwa, dukkansu suna buƙatar addu'o'inmu. Kada mu zamanto masu ƙyashin juna dangane da addu'a. Duk addu'a da ka yi wa ɗan uwanka bai sani ba, tana cikin dangin addu'o'in da Allah zai karɓa. Mu roƙa ma wannan gari namu, mu roƙa ma wannan yanki namu ko wannan jiha tamu ta Sokoto da yankinmu na Arewa da ƙasarmu baki ɗaya. Najeriya ita ce mu, mu ne ita. Idan aka kore mu daga wannan ƙasa saboda fitintinu, ina za mu? Haka mu yi iya ƙoƙarinmu wajen yin addu'a. Da waɗannan 'yan kalamai nike cewa Ubangiji Allah ya saka mu malam da alkhairi da ya yi muna wannan ƙoƙari a cikin waɗannan kwanaki. Aranmu kuma Malam Jamilu, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Ga kuma 'yan uwa masu ɗaukat wannan wa'azi suna yaɗa mu duniya da 'yan agajinmu. Kuma masu saurari, Allah ya saka muku da alkhairi. Duk daga al'ada ku kukan ja baya duk irin wannan lokaci, kuma gashi ɗin an ja baya. Ta amma waɗanda suka yi sauran, dan Allah su bari a ruhe da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.